Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin mathematics. A wannan darasi ɗin za mu yi bayani ne akan sign kashi na 12. A wannan darasi ɗin za mu yi ƙoƙari ne mu tattauna kuma mu nuna yadda za ka yi amfani da addition, subtraction da ma multiplication, division tare da decimals. Ma'ana za mu yi addition, subtraction, multiplication, division with decimals. So, waɗannan addition, subtraction, multiplication da division ba baƙi ba ne yanzu a gare mu in dai muna bibiyan darussanmu na baya, kasance mun yi bayani dalla-dalla kuma ba da misalai akai da za ka amfani da su. A wannan darasi ɗin za mu duba yadda za ka amfani da su ɗin ta amfani da decimal. Sai dai muddin ka fahimci darussan da muka yi a baya, wannan decimal ɗin ba wani matsala ba ne a gare ka. Ko kuma in ce maka wannan decimal yanzu ba zai zama maka matsala ba muddin ka yi abin farko. Idan ba manta ba, a darasinmu na baya akan numbers mun yi bayani akan menene decimal. Muka ce decimal ana nufin ɗigon da ake sawa a tsakanin nambobi. Misali, ka zo ka samu 2.5, wannan shine decimal point. So wannan decimal point in yana aikin raba nambobin da suka kai ɗaya ko kuma cikakkun nambobi ta ɓangaren hagu, sannan kuma ma'ana ta ɓangaren nan kenan cikakkun nambobi, ta ɓangaren nan da shi kuma nambobin da ba su cika ba, ma'ana ba su kai ɗaya ba. A nan sai in ce 2.5. So wannan point yana nuna cewa fa duk namban da ya zo bayan point ɗin nan za su kasance ƙasa da ɗaya. Ma'ana nan cikakken biyu, nan kuma da ɗigo biyar. Abin da za mu riƙa tunawa har kullum shine ɗigo sai ya kai 10 ne yake zama ɗaya. To a nan muna da ɗigo biyar kan mu da muke neman 10, ashe za mu gane wannan daidai yake da kace rabi. So a nan zan ce biyu da rabi. Duk da cewa ba mu isa fraction ba, amma ina ɗan yi mana bayani. To, in mun zo fraction ɗin za mu yi bayanin wannan dalla-dalla kuma kowa zai fahimce shi yadda ya kamata. Amma yau damuwar mu shine menene decimal kuma ya za mu yi addition tare da wannan decimal ɗin. To, yadda za mu yi amfani da decimal shine bari mu fara da addition. Idan za ka addition, ma'ana plus ɗin nan ta amfani da ko kuma in ce ka zo ka samu nambobi ne da suke da point kuma kana so ka yi haɗa su. Misali, ka zo ka samu 2.5, sai aka ce plus, bari mu ce 2.5 plus 2.5 plus 3.4. Idan ka samu nambobi kamar haka, yadda dai kake yin su har kullum, yadda kake aikin ka har kullum, haka dai za ka yi a nan ma. Za ka zo ka jera su ka ce ga 2.5, sai kuma ka zo ka ce 3.5, ok, sorry, 3.4. Yadda muka gansu a nan sai mu ce kawai za mu ja layi kamar yadda da muke yi, kawai ka ɗauka ma babu point ɗin. So amma za ka rubuta point ɗin domin cin kada ka ɓata. Sai ka zo ka ce kawai wa'innan za ka zo ka samu ansa da zai zama 9, sai ka zo ka ce to waɗannan za ka zo ka samu ansa wanda yake 5, sai ka sa 5, sai ka duba ina point naka yake, yana nan. Shikenan, wannan shine a matsayin ansa. A lokuta da yawa abubuwa daban-daban sukan iya faruwa. To amma abin da za ka riƙe shine idan ka gama addition naka ko kuma idan za ka fara addition naka, ka ɗauka babu wani abun da ya kama ma da in ce point, sai ka gama wannan addition ɗin ne sai ka irga ka ce to a digit nawa ne a bayan wannan point ɗin. Ma'ana a nan muna da digit ɗaya ne a bayan wannan point ɗin, a nan ma digit ɗaya ne. To kawai sai ka haɗa su duka ka bada a ansa, kawai sai ka irga digit ɗaya sai ka sa point ta ɓangaren dama. Bari mu bada misali. Kamar kai ne ka zo ka samu aka ce ka yi adding, misali mu ce 8.9, aka ce plus mu ce 6 point wani number kamar a ce 7, aka ce ka haɗa waɗannan. To farko idan kana ganin kamar za su ruɗa ka, sai ka duba ka ɗauke su kamar a ce babu point ɗin, amma ka rubuta su da point ɗin, sai ka ce 8.9 haka, sai kuma ka zo ka sa 6.7 a nan. Kada ka manta dai yadda muke sa, mana muke sa su a layi sama da ƙasa, kada ka manta da hakan ma. Sai ka ce to, ba mun ja layi nan, addition sign, sai mu ce wannan mana 9 plus 7, za mu samu number kamar 16. Sai mu ce 6 carry 1 kamar dai yadda muka saba. Sai mu ce to, 8 plus 6 za mu zo mu samu 14, plus 1 za mu samu 15. Sai mu sa 5 a nan, carry 1, ba inda za mu aje 1, sai mu aje shi a nan. To, in mun aje shi a nan, sai ka ce to, yanzu point ɗin nan ina zan sa point? Kawai kasancewa wa'innan duka 1 1 ne, ma'ana nambobi ɗaya ne a bayan waɗannan points ɗin, sai kawai ka ƙirga namba ɗaya, sai ka ɗiga point a nan. Ma'ana yanzu kana da 15.6 a matsayin ansa. To, kamar yadda muke gani dai, wannan bai zama wani abun ɓata lokaci a kai ba. Bari mu je misali na gaba inda za ka samu digit ɗin da suka fi ɗaya a gaban point. A misali da zamu bayar ɗin nan zai karkare haɗa mana abubuwa da yawa masu muhimmanci. Mu ɗauki misali, a ce ka ne ka zo ka samu 5 5, sai aka ce point 52, aka ce maka plus 26 point mu ce 58. A ce ka samu nambobi kamar haka, aka ce kai adding nasu. Abin da za ka yi shine, farko shine seta su, ko kuma in ce shirya su. Wannan shirya sun zai zama kamar haka: za ka ce 5 point, okay, sorry, 55.52, sai ka ce nan kuma bari mu fara ta gefen nan, mu ce nan 8, nan 5, sannan point a nan, sannan 6, sannan 2. Abin da za ka yi a nan, in ka ja layi, sai ka ce addition sign a gefen nan, sai ka ce to, wannan na farko, duk da cewa mun sani, sai mu ce na 2 plus 8 muna da 0, sannan mu ce 5 plus 5 muna da 10, plus 1 da muka yi carrying. Dalili da muka ce 2 plus 8 zai zama 10, mun sa 0, to za mu ce 0 nan za mu sa shi a wuri na gaba. Sai mu ce 5 plus 5 muna da 10, plus 1 that we carried zai zama 11, sai mu sa 1, carry 1. Sai mu zo gurin point nan mu sa point. To, in kuma kana so ka gano ya za ka sa point, za ka yi tsallakewa, sai ka ce to, bar point din, sai mu ce ka sa wanda kai carried a nan, sai zama kana da 6 plus 5, ko kuma ce 5 plus 6, kana da 11, 11 plus 1 zai zama 12. Sai ka ce 5 plus 2 kana da 7, plus 1 da kai carry kana da 8. Daga ƙarshe sai ka irga digit nawa ne a nan, za ga kana da digit guda biyu, sai ka sa point naka a nan. Daga nan magana ya ƙare. Fatan mun fahimta, kasance wannan abu yana da matuƙar sauƙi. To, wannan misali na gaba shine kamar ka zo ka samu 0.4, ko kuma mu ƙara 0 ma, mu ce 0.0, sai mu ce 0 4, sai mu ce plus, bari mu kawo 1.03 misali, sai mu ce 8. Idan muka duba lambobin nan, kawai za mu zo mu sa 0.004, sai mu zo mu sa 8 a nan, sai mu sa 3, mu sa 0, mu sa point, mu sa 1. Kawai sai ka ce waɗannan za ka zo ka samu a 4 plus 8, za ka zo ka samu 12, 2, sai ka sa 2, carry 1, sai ka ce 0 plus 3 kana da 3, plus 1 you carried, mana wannan wuri kenan, plus 1 da kai carry kana da 4. Sai kuma ka zo ka ce 0 a hada da 0, waɗannan ka za ka sauke 0, sai point, sai 1, ka gama. So idan muka duba da kyau, za mu ga ba wani wahala ne da shi ba. So bari in ƙara mana misali ɗaya kafin in bar mu. Misali na gaba shine ka zo ka samu 0.0345 misali, aka ce maka plus, ka zo ka samu 3 kawai, sai aka bari ɗayan 3 ne dot. So kana za ka iya cewa 0.0345 misali, Sai ka zo ka sa 3. Yanzu in ka zo sa 3, kada ka sa shi a wannan wuri. Dalili da wannan wurin wuri ne na abun da bai kai ma full ba, kuma kaga wannan 3 mu ba shi da ma point, ma'ana cikakken 3 ne. Kawai yadda za ka yi shi ne za ka ce za ka ɗauko 3 na ka rubuta shi a wannan wuri, kawai sai ka bar shi. In kana so za ka sa point, sai ka ce point, bari ka sa mishi tun da na an sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, ma'ana inda ban manta ba muka ce nan gida ne na tens, nan kuma hundreds, nan kuma thousand, nan kuma na 10,000, ba 10,000 ba, 10,000 mai th a ƙarshe. To a nan sai mu ce bari mu sa masa 0 0 kawai a waɗannan wurare, 0 0 0. Sai mu ce to komai nan plus 0 zai zama nan 5 ɗin ne, nan 4 ɗin ne, nan 3 ɗin ne, nan 0, nan point 3. To waɗannan su ne ansoshinka. Idan kana so kuma ba sai ka rubuta waɗannan 0 ba, kawai za ka zo ka haɗa waɗannan ne a gaban wannan 3 ɗin da ka sa. Wannan daga nan ka gama. So a nan za mu tsaya akan addition wanda ya kasance nambobi masu minus, a masu point, kun ce decimal point. Yanzu kuma abin da za mu duba shine subtraction, inda ya zo kama mu wuri mai a mu ce wuri mai decimal point. Shi ɗin ma dai ba wani wahala ba ne, kamar dai da muke yin su ne a baya, sai dai kawai bambanci su ne za mu je kamar kawai za mu je mu yi borrowing ne komin nisan shi. Misali sai muna da 0.314. Bari ma in yi mai borrowing ɗin kawai kai tsaye. Sai in ce a ce maka minus 0 point, sai mu ce 2 1, mu ce 5. So idan ka samu abu kamar haka, yadda za ka yi shi ne za ka zo ka ce to 0.3 kamar yadda muka saba 1 4, sai mu sa nan kuma 5 1 2. Kada ka manta da har kullum a wuri mai point ɗin nan ba a duba nambobin da suke nan ko yawansu ya zo daidai da wannan. Misali za ka fara cika su daga ta ɓangaren dama har yadda idan suka rage ma a shi kenan, kamar yadda muke yin misali inda a plus ne. Kamar yadda na ce mana, idan ka samu 2 4 a 2 3 5 misali, sai aka ce maka plus 40 a misali, kawai za ka zo ka fara sa 0 ne a nan, ka sa 4, sai kare a haka. To wannan idan cikakkun nambobi kenan. Idan nambobin ba cikakku ba ne kamar masu point, misali ka zo ka samu nambobi ne masu a 0.431, sai ka za ka ce maka a plus 30, ko kuma ce a 0.36 kadai. To kada ka zo ka ce a tun da haka ne, a bari in zo in fara, ina zo jera sun ce 0.43 misali 1, sai in zo to zan sa waɗannan a ƙarƙashi, sai in ce bari in fara da hannun dama, bari in ce nan 6, nan 3, nan kuma point na, sannan 0. Idan ka duba haka sam sam baka yi su daidai ba. Me yasa? Shine wannan matakin da 3 yake yana dab da point ne, so ka zo ka haɗa shi da namban da ke na biyu ta nesa da point, so hakan bai yi ba. Yadda yake daidai shine za ka zo ka ce a za ka seta point tukuna da point, wannan point ɗin da point, sai kuma ka sa wanda suke ƙarƙashi da sauransu. So nan haka shine daidai. In ka so nan za ka iya ƙara zero, baka da matsala. To mu ma idan muka zo muka duba a nan, za mu ga mun shirya su yadda ya dace, amma mun shirya su ɗin ne ta la'akari da shin point da point sun haɗu in a, sai ka ci gaba da bayani. To a nan yadda za ka yi subtraction ɗin, sai ka ce kawai za ka ja layi, sai ka ce to 4 minus 5. In ka fara warware nan, amma za ka samu 4 bare iya warware wannan matsalar ba, dole sai ya ja ya aro. Sai je ya aro gurin 1 ɗin nan, ya yi aro gurin 1 ɗin nan kuma zai zo a matsayin 14. Sai ka ce 14 minus 5, daga nan ne za ka ga zai rage 9, kamar dai da muke yi a wancan. Amma ka tuna duk abin da muke yi a yanzu muna yin shi ne a bayan point. So sai mu ce to tun da an warware nan, mu je wuri na gaba, sai mu ce 1 minus, bara mu ce 1 ba yanzu, kasancewan mun yi aron wannan a wanda ke wurin.
To yanzu kasancewan 1 ne minus abun da ke nan, kuma mun yi aronsa dama 1 ne, sai muka yi aro, zai rage babu komai a wurin. To amma mu ɗauka wurin 0 ne yanzu, sai mu ce to 0 minus 1, tunda ba zai yi ba, dole sai mun je mun yi aro a gidan wannan 3 nan. Aro a gidan 3 kuma sai zo ya zamar da shi ga 1 ya zo ya hadda inda 0 yake, kaga zai zama 10. Duka wannan ka tuna lissafi na zaka yi su a kanka ne, ba za ka rubuta komai ba. To sai mu ce tunda 10 ne a wurin yanzu, minus 1, kaga za mu rage da 9. To yanzu mun samu 9 a wurin. Tunda mun samu 9 a wurin, sai kuma mu duba nan nawa ya rage. Sai mu ga idan aka ce a 3 an aron ɗaya kan, kaga ya rage 2. Sai mu ce to 2 minus 2, kaga zai zo mu rage da 0. Me zai faru? Sai mu sa point a nan. Me nake mana a nan shine muna zuwa wurin da point yake. Kaga mun sa point a nan, sai kuma mu ce 0 minus 0, ƙarshe za mu zo mu samu komai a matsayin 0. So wannan shine answer. Kuma ka dubi yadda na yi daki-daki, a hankali hankali. To in muka dubi wannan da ke samu ga ba wani canji ba ne a cikin hanyoyin da muke yi mu yi wannan abun. Kawai dai nan akwai point, nan babu point. Wannan point din bare rage maka ba kuma bare ƙara maka ba. To don haka sai mu riƙa kulawa da shi. Misalin mu na gaba, zan ƙara mana misalin ne wanda zai amfane mu har ma ya tunatar da mu ya ake yin wannan subtraction. Misali, ka zo ka samu 1.000, misali 3, sai ka ce minus ok, bari mu goge wa'innan. Sai mu ce minus misali mu ce let's say 0.0 ko kuma mu ce 0.12, a ce 4 5. Misali a ce an samu nambobi kamar haka. Idan ka samu nambobi kamar haka, yadda za ka yi shine kawai za ka zo ka ce bari mu jera su. Sai mu ce nan 1.0000, ok, 3 a nan, sorry, bai kai can ba. So sai nan kuma muna da 0 point, kaga na fara saita 0 domin cin nambobin da suke bayan equal daban suke da nambobin da ba sa bayan equal. So sai mu ce 0.1245. Idan muka samu haka, kawai sai mu sa division sign namu, sai mu ja layi kamar haka. Sai mu ce to mu warware waɗannan. Muna da 3 minus 5, kaga nan ba zai yi ba. Sai 3 ya je aro gurin 0 a nan. Ya zo wurin 0, zai zo samu dai wurin ma ba komai. Wannan 0 ya zo nan ba komai, a zo nan ba komai, a zo nan sai a aro ɗayan nan. Ɗayan nan yanzu sai ta tsallake point ta zo wannan wuri. Idan ta zo wannan wuri, zai zama nan 10. Tun da ya zama 10 yanzu, sai ya ba wannan aron da ya zo nema. Kaga shi ya rage da 9 ne a nan. So nan kuma sai ya zama 10 yanzu, sai kuma ya samu dama ba wannan aro, sai ya zama nan yana da 9 shi ma. Sai nan ya zama yana da 10, in ya ba wannan aro shi ma zai kasance 9. To nan kuma ya samu aron, zai zama 13. Sai mu ce 13 minus 5 zai zama 8. So idan ya zama 8, sai kuma mu zo mataki na gaba, sai mu ce to nan fa, nan dama 9 ne ya rage idan ban manta ba. Sai mu ce 9 minus 4, muna da 5. Sai kuma mu zo wuri na gaba, nan ma 9 ne ya rage, sai mu ce 9 minus 2 ɗin nan sai ya zama 7. Sai kuma nan ma 9 ne ya rage, sai ya zama 9 minus 1, 8. Sai mu sa point. Nan kuma mun ɗebe komi, ya zama 0. Sai mu ce 0 minus 0, muna da 0. Wannan shine ansar mu. Haka za ka bi ka warware matsalolin mathematics muddin suka zama da division a cikinsu, kuma ko da decimal point ne. To muna fatan kun fahimci wannan minus ɗin. A nan za mu bar ku samu tsallake zuwa multiplication. Idan ka samu multiplication inda ya zo ya samu decimal point, shi abun da za ka riƙe kawai shine nambobi nawa ne suke bayan decimal point. Shi yana da ɗan wahala kuma ya fi su sauƙi har yanzu zan ce. Idan ka zo ka samu nambobi kamar a ce a 1.98, sai muka ce times 2.
7, misali 6. Abin da za ka riƙe shine, shin nambobi nawa ne ana, ma'ana digit nawa ne bayan zero, ko kuma in ce bayan point? Muna da ɗaya, biyu. Nan ma ya ce ɗaya, biyu. Waɗannan abun za ka riƙe. Kaga muna da huɗu kenan. Ma'ana wannan na da biyu, biyu, wannan ma na da biyu. So wannan in ka riƙe, kawai za ka yi multiplication naka, ka ma manta da akwai point a wurin, sai ka gama sai ka irga yawan waɗannan adadin digit da suke bayan wannan point ɗin, kawai sai ka irga su, sai kuma ka sa point, ma'ana za ka fara irgin ta hannun dama. Misali, sai mu ce 198, ko kuma sa point ɗin, sai mu ce to ga 2.76, sai mu ce a farko za mu fara da 6 kenan, sai mu ce 6 times 8 muna da 48, sai mu sa 8 ɗin mu carrying 4. Sai mu kuma mu ce 6 times 9. Idan muka yi 6 times 9, za mu zo mu samu 54. Kada mu manta muna da carrying 4, sai zama 58, sai mu sa 8 ɗin. Sai kuma mu ce 6 times 1 muna da 6, sai mun yi carrying 4, tun da 58 mun sa 8, mun yi carrying 5 kenan. To mun ce yanzu 6 times 1, ma'ana waɗannan mun zo mun samu 6, sai mu ce to plus 5 da muka yi carrying, kaga muna da 11. So za mu sa 1 a nan, sai mu carrying 1, sai kuma mu ga ba abun da za mu yi da 6 ta baya, sai mu ƙara sa ɗayan 1 ɗin ma a nan. So mun gama da wannan. Sai mu zo wurin 7, sai mu ce 7 times 8, sai mu sa nan answer kuma a ƙarƙashin 7 ɗin. Idan muka ce 7 times 8 haka, za mu zo mu samu adadi kamar haka. 7 times 8 zai zama 56. Idan ka samu 56, sai ka sa 6, sai kai carrying 5, sai kuma ka ce 7 times 9 a nan. Idan kai 7 times 9, 7 times 9, za ka zo ka samu 63. 63 kuma, in ba manta ba, muna da 5 inda muka yi carrying a farko, sai ya zama 53, 63 plus 5 zai zama 8, ma'ana 68. Sai mu sa 8, sai mu carrying 6 yanzu. Sai mu ce to 7 times 1, kaga ma'ana wannan wuri 7 times 1 muna da 7. To idan muka yi 7 kuma ga 1, ga 6 da muka yi carrying, kaga muna da 7 plus 6. Idan muka lissafi daidai, za mu samu 13. So sai mu rubuta 3 mu carrying 1. To ba abin da za mu yi da 1, ko kuma ba wani lissafi a gaba, kawai sai mu sa 1 din a mataki na gaba. Sai kuma mu je wuri na gaba, sai mu ɗauki 2, sai mu ce to 2 times 8, ma'ana haka za ka fara 2 ma, sai ka ce 2 times 8, za ka zo ka samu kana da 16. Idan ka samu 16, za ka sa 6 kai carrying 1, sannan kuma ka zo ka ce 2 times 9, kana da 18. So idan muka tuna mun yi carrying 1, sai mu ce 18 plus 1, kaga yana da 19, sai mu sa 9 mu carrying 1. Sai kuma mu zo mu ce 2 times 1 muna da 2, plus 1 da muka carrying, kaga muna da 3. So a ƙarshe sai mu sa plus sign, sai mu ce to 8 ɗin nan mu sauke shi, ma'ana babu wani abu gaban shi. Sai kuma mu zo 8 plus 6, kaga muna da 14. So za mu sa 4 carry 1. Sai kuma mu zo mu ce 1 plus 8 plus 6, wana wannan line gaba ɗaya, in muka duba za mu ga muna da 1 plus 8, 9 plus 6, kaga muna da 15. Idan mun manta mun yi carrying kuma a wannan layi ɗin, sai kaga muna da 16, sai mu sa 6 mu carrying 1. Sannan mu ce 1 plus 3 plus 9 a nan, kaga in mun haɗa gaba ɗaya, 1 plus 3 zai zama 4, 4 plus 9 zai zama 13, sai mu sa 3 mu carry 1 har yanzu. Sai kuma mu zo mu ce 1 plus 3, za mu ga muna da 4, 4 ɗin nan kuma shi kuma plus 1 da muka carrying, kaga muna da 5 gaba ɗaya. Oh, sorry, anan ya kamata mu sa 4 ne. Dalili da idan muka ce 1 plus 3 nan zai zama 4, 4 kuma plus 9, kaga muna da 13. Sannan ga wanda muka yi carrying ɗaya zai zama 14, kaga za mu sa 4. To mun yi carrying ɗaya a nan kuma, kaga duka zai zama 5. So wannan shine zai zama ansar haɗa ko kuma ansar multiplying waɗannan. To amma me rage? Bari mu cire wannan decimal point ɗin nan.
So me zai rage mana a nan shine, idan muka duba za mu ga cewa akwai decimal point da ba mu saba. To a nan sai ka irga decimal point nawa ne kake da su daga sama. Idan muka duba mai kyau, za mu ga muna da namba ɗaya. A bar ma irga su da ja. In muka duba da kyau, za mu ga muna da ɗaya, biyu, uku, huɗu. To sai ka irga yawan adadin sunan kawai, sai ka sa ɗigonka a wurin. Ma'ana za ka irga kana da ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka sa point na decimal naka a nan. So wannan shi ne zai zama ansar ka, ma'ana zai zama duka 5.4648, 5.4648. Kamar yadda nake ta faɗa har kullum, malaman masu suka sun hana kiran shi a matsayin misali number in yazo bayan point, ka ce nan misali 4648, ba zai yi ka ce haka ba, sai dai ka kira su ɗaya ɗaya. Muddin suka zo bayan point, sai ka ce musu 4648. Fatan mun fahimta. So wannan shine da za ka yi multiplication. A gurguje za mu shiga na division. Na division shi ma babu wahala. In muka duba duka, muddin muka iya wadda babu decimal point in, to mai decimal din ma ba shi da wahala. Amma kamar irin wannan da muke gani na multiplication, dole mu riƙe yawan irga adadin abubuwan da suka zo bayan decimal point in nan, domin suna da matuƙar muhimmanci. Kuma ko da a ce nambobin da suka zo misali na ƙasa ba su da, ko kuma misali ka zo ka samu haɗuwar nambobi, kamar misali a ce 2.46, ka zo aka ce maka multiply by 1 point, ko kuma mu ce nambobi da yawa, a ce 126 a matsayin whole number, sai mu ce point 3. Idan muka duba a nan, nambobin da suke bayan point kawai su ne ga 3 ɗaya a nan, ga ɗaya, ga biyu. Kaga kana da 3 digit gaba da point, ko kuma ce bayan point. So in ka gama lissafin ka da waɗannan, ka ɗauke su gaba ɗaya kamar a ce a ba su da in ce point. In ka gama kawai sai ka irga daga gefen dama, kana shiga shiga, sai ka irga ɗaya, biyu, na uku sai ka sa point, shikenan. A misali in ka samu ansar kenan. Kuma kada mu manta, in mun zo misali jera su anan, za mu jera su ta hanyar cewa a 2.46, sai mu zo mu sa a nan ga 6, ga 2, ga 1.3. Haka za mu bar su, domacin waɗannan values ɗin ba zai yi ka gotar da su cikin point ba. Ka lura da number, muddin aka ce ba point ba ne shi, so matsayin shi daban ne, kuma shi ne ake dubawa har mu ce ka jera unit a wurin unit, tens a gurin tens, kamar da dai muke ta faɗa. So wannan shine unit, wannan tens, wannan kuma 100. Wannan unit ne, ba shi da tens kuma ba shi da 100 da sauransu. So in ka bi haka ba za ka samu bata ba. Kada wannan ka ga don tiri ba komi ya ruɗe ka, ka fara cika nambobin a diga nan. Ma'ana sai ka zo ka ce misali a ka ce nan 3, sannan ka sa point, ka sa 6, ka sa 2, ka zo ka sa 1. Haka sam, ko kuma ce kwata-kwata ba daidai ba. To bari mu dubi division a gurguje. A division shi kuma, a ko in ce shi ma duka ɗaya ne. Misali ka zo ka samu number wanda aka ce maka a 0.3, sai aka ce maka divide by misali 0.1. To kawai yana da matuƙar sauƙi, sai ka zana misali long division sign, sai ka gano wanne ne dividend, wanne ne kuma divisor. Dividend a nan shine 0.3, divisor kuma shine 0.1. Sai ka ce a muna gane divisor da kuma dividend ne ta hanyar number da aka fara rubutawa shine zai zama a matsayin dividend, number da ya zama na shine number na ƙarshe a wurin rubutun shine zai zama divisor. So anan sai mu ce a 0.3 divided by 1. To anan idan kana tsoron ka kwaɓe, kawai yadda za ka shi ne za ka yi multiply by 10 dukansu. Ma'ana sai ka ce multiply by 10 yana daidai da shifting decimal point zuwa ta ɓangaren dama. Misali sai ka ɗauki decimal point daga inda yake nan, sai ka ce bari ka rubuta shi a nan mana. Maimakon rubuta 0.3, me zai hana in rubuta 3.0? So wurin rubuta 3.0 nan ka ɗan yi wani gyara. So gyaran da ka yi a wurin dividend, ka tabbatar ka yi shi a wurin divisor. So a nan sai mu ce 0.3, bari mu rubuta shi a matsayin a mu sa point ɗin a wannan wuri, sai mu sa 0 a nan. To kaga sai mu goge wannan, kaga muna da 3.0. Nan ma haka za ka yi, sai ka ce to bari mu mai da shi 1.0. 1.0 kuma yana daidai da 1, ma'ana kawai kamar mun canza su zuwa 3 ne da 1, ma'ana sai zama nan kamar kawai 3 ne a nan, nan kuma 1. Sai ka ce to 3 divided by 1, kaga a ƙarshe za ka zo gane is equal to 3. 3 times 1 idan ka yi, za ka zo ka samu 3. Ga minus sign, za ka kaci zai ka samu 0 a nan. Me zai faru? Wannan shine ansar ka. Shikenan, ka gama da wannan. Bari mu je misali na gaba. Misali na gaba shine inda ka zo ka samu misali 0.46, sai aka ce divide by 0 point 0 0. Misali, bari mu sa 0 da yawa domin cin fahimtar sauƙi, 0 2. Sai mu ce ka zo ka samu abu kamar haka. Farko ka gano ne dividend, kuma ka gano ne divisor. Sai mu zana a line mu kamar haka, sai mu sa dividend namu a ciki, ma'ana shine 0.46, sai kuma mu sa divisor mu, ma'ana a 0.0002 a waje. Sai mu ce 0.046 divide by waɗannan nambobi da ke waje, mana 0.002, za ka ga kamar nambobi suna nan da yawa. Sai ka ce to bari mu mai da su duka su zama whole numbers. Ta yaya za ka yi kamar da su whole numbers? Shine baka bukatan ka sa 0 point wani abu a nan tukuna, baka da bukatan nan. Kawai za ka ce wannan times 10. Idan kai wannan times 10, zai rage maka 0 ɗaya. Idan kai wannan ma times 10, zai rage maka 0 ɗaya. Amma mamaki tsakanin multiplication da kuma division shine duk lokacin da ka zo ka samu division, sai ka yi multiplying denominator, mana na ƙasa, da kuma numerator, mana na sama, ko kuma ce dividend da kuma divisor, kai multiplying da kowane irin number ne, ba zai canza maka ansar ka ba. Mana idan muka ce 2 divided by 4, misali, bari ɗauke shi nan, ko kuma ce 1 divided by 2, sai ka zo ka ce ai bari mu sa 1 ɗin nan times 6, na ƙasan nan ma times 6, ƙarshe ansar da za ka zo ka samu duka ɗaya ne, babu bambanci. Haka kuma idan ka zo ka samu misali 3 8, misali divide by, ka zo ka samu 4, misali 5, ka zo ka samu namba kamar haka, abin da zai faru shine nan ka yi multiply by ko nawa ne. Misali mu ce ka sama da point, sai mu ce 3 point misali 89 a haka. Nan ma ka yi times 3.89 ɗin, muddin numban nan da kuma numban nan daidai ne ko kuma ɗaya ne, ansar ka ba zai canza ba. To in muna da wannan, mu zo mu duba nan mu ma yanzu a nan. To tunda mun san ashe multiplying da ka yi wa divisor da kuma multiplying da ka yi wa dividend, in dai number ɗaya ne ka yi wa duka biyu, so za ka samu amsa ɗaya ne. To za mu yi amfani da wannan dama ɗin, sai mu ce to dividend namu yanzu mu yi multiply by 10 mana mu gani. Idan muka yi wannan 0.46 multiply by 10, zai zo ya zama mana 0. Zai zama 4.6, ma'ana wannan point ɗin nan zai zo ya dawo tsakanin 4 da 6. Kaga za mu goge wannan 0 ɗin. Haka kuma wannan idan kai multiply by 10, shi kuma zai goge 0 ɗaya a nan, sai ya zama 2 yana nan. Kaga an cire 0 ɗaya. Ko kuma in ce kawai zai zama kamar a decimal point ɗin ya zo ya koma nan. In decimal point ya koma nan kuma, kaga ba amfanin wannan 0, so za mu rubuta shi kamar haka. Kaga kamar an rage 0 ɗaya ne. So in ka kara multiply by 10, shi wannan decimal point ɗin zai fita a wurin gaba ɗaya, sai ya koma ta gaban nan. In ya koma ta gaban nan kuma, ba a ma kiran shi da decimal point tun da ba komai ta ɓangaren nan. To kawai sai mu goge shi. Haka shi kuma wannan, kasancewa an ƙara wannan multiply by 10, shi ma za a ƙara mishi multiply by 10, sai ya zama point nashin zai ƙaura ya koma nan. Yayin da point ɗin ya ƙaura ya koma nan kuma, zai zama 0 ɗaya zai ragu. Kaga saura 0 guda biyu. Idan kana so Ka ƙara cire wani zero, kawai sai ka multiply by wannan by 10. In kai multiply by 10, 10 zai introducing zero. Kamar a ce point ɗin da muka ce yana nan ya ƙara shifting ya zo nan. To kafin ya shifting ya koma ta can ɗin, kaga dole ai sai an yi introducing wani zero ɗin, sannan ya bada wani matsayin digit na unit a nan da zai sa waɗannan su ƙara wani matsayi na gaba zuwa 100. So mana 4 ya koma wurin 100, shi kuma wanda yake unit a da, mana 6 ya koma wurin tens. So a nan muna da zero a mataki na gaba nan. Nan kuma abin da zai faru, don kai multiply by 10, wannan zero zai koma wannan wuri, ko kuma in ce point ɗin zai koma wannan wuri. So idan kai haka, zai zama kana da a point a nan. Kaga za mu goge wannan. So idan ka ƙara yi a nan, sai ka ƙara zero a nan, sai ka goge wani zero a nan. Ma'ana nan sai ka goge zero gaba ɗaya, sai ya zama ka bar 2 kaɗai. So inda za ka ci gaba da ƙara misali zero, sai nan ka zo nan, decimal point zai shifting ya zo nan. Kafin ya shifting kuma, kaga yanzu kana da, kaga kenan za ka yi ƙara wani zero a nan ma kenan. To yanzu ba ƙarin zero ne za mu yi ba, mu bar shi a iya yadda yake, mu ce iya nan kawai zero. So yanzu muna da 2 namu, ga kuma 4600, ko kuma in ce 4600. So abin da za ka yi a nan shine sai ka ce to a wannan 46,000, 4 4600 ɗinan divide by 2, amma sai ka bi su sala-sala kamar da muka yi a baya. Sai ka ce 4 divide by 2 tukuna, sannan ka zo ka ci gaba da sauran. To in kai 4 divide by 2 zai baka 2, sannan ka yi confirming, mana 2 times 2 zai baka 4, minus 4 a nan, kaga kana da 0. Sai ka sauke 6, sai ka ce to 6 naka yanzu divide by 2. Idan kai 6 divide by 2 zai baka 3. Idan kai 3 kuma, in kai confine, mana 3 times 2 zai zo 3 times 2 zai zo ya baka 6. Idan ka ce 6 minus 6 a nan, kaga kana da 0. To me zai faru? 0 0 ne suka rage. Amma kada ka ɗauke su 0 0, ka ɗauke su kamar 10 10 ne a wurin. Kawai sai ka ɗauki wannan 10 10 ɗin. Idan ya rage maka irin 0 a haka, irin zeron da baka taɓa ba kamar haka, su ba irin zeron da ke nan da za ka yar ba ne. Kawai yadda za ka yi, ka ɗauke su kawai ka rubuta su akan ansa, shikenan. Wannan shine ansar ka. To yanzu idan muka lura da kyau a wannan misali da muka bayar na division ɗin nan, mun koyi abubuwa biyu masu muhimmanci. Na farko, idan ka samu decimal a matsayin divisor ka, sannan kana so ka mai da shi ya zama whole number, ko kuma ka samu decimal a matsayin dividend naka, kana so ka mai da shi ya zama whole number, kawai za ka ɗauki number da ka ga dama, ko kuma mu ce number da ake yawan ta yi ita ce 10. Kawai ka yi multiplying dividend ɗin, sai ka zo ka yi multiplying ɗin divisor ɗin, zai warware maka ya rage maka decimal point ɗin. So haka kuma idan ka zo misali he kana aiki, mana abin da muka koya na gaba, idan ya zama kana cikin division, sai ka zo ka ga wani abu kamar 0 0 kawai a matsayin nambobin da baka taba ba, kada ka ɗauke su a matsayin 0 ka yadda su, ka sa su a cikin ansa a matsayin kawai 0 0 ɗin nan, kamar yadda muka ɗauki wannan 0 guda biyu muka je muka rubuta su kai tsaye a wurin ansar mu. To idan kana so ka cire decimal point, yadda ake yi, multiply by 10. Muddin kana cikin division, za ka yi multiplying dividend, ka yi multiplying divisor. Kada ka manta cewa in kai multiplying ɗaya wai ya isa. Ka rika tunawa kullum sai ka yi multiplying dividend, in ce divisor, sannan kuma ka zo ka yi multiplying na dividend ɗin nan. Kada ka manta wannan. Kuma ko da a ce ka zo ka same su kamar haka ne, misali 0.431 aka ce divide by mu ce 0.045, sai kana so ka cire wannan decimal point din, kawai ka ci gaba da multiplying 10. Mana na sama ka ce multiply by 10, na kasan nan ma ka ce multiply by 10. Za ka zo za ka kare da 4.31 na saman nan kenan, na ƙasa kuma zai zama 0.45. Kaga an ok, Yes, zai zama 0.45. Kaga an ɗan rage. Sai kuma ka ce multiply by misali 10 har yanzu, na ƙasan na ma multiply by 10, sai ya zo ya zama kana da saman nan a matsayin a 43.1, mana decimal point ya shifting ya koma nan. So na ƙasan nan kuma decimal point zai shifting ya koma nan. Kaga kana da na ƙasa kuma a matsayin a 4.5. To idan ka duba, za ka ga yadda ake shifting din decimal point in ko kuma decimal numbers din yana da sauƙi. Sai muka ƙara gaba, mu ce times 10 har yanzu, sai ka ga nan ma times 10 zai zo ya zama 4 3 1, ƙasa kuma zai zama 4 5 kaɗai. So wannan kaga za ka iya warware shi cikin sauƙi idan ka sashi a cikin division, kamar dai da muka yi a darasin division mai zaman kanshi. So wannan su ne hanyoyi za ka bi ka warware iri waɗannan matsaloli. To amma misali a ce kai ka saba ko kuma ka iya ko kuma ka kan iya riƙewa, idan muka duba nambobin da aka yi dividing a nan, kaga a nan muna da 10 na farko, mana da wannan 10 na biyu, waɗannan sai 10 na uku. So kaga an ƙara an yi shifting decimal place sau uku kenan. So irin wannan, waɗanda suka iya ko kuma suka saba, ko kuma in ce kai ma idan muka yi zurfi, za ka zo ka gane cewa ashe daga 0.431 sannan nan 0.045, za ka gane ok, kana buƙatar kai shifting na decimal point ɗin nan gida ɗaya, biyu, uku, nan ma ɗaya, biyu, uku. So yadda za ka yi kawai, za ka ce i times 100, nan ma times 100. Tun da muka ce muddin kai multiplying ko kuma kai multiplication da number da ke sama, misali a can division sign, number da ke sama kai multiply by wani number, na kasan ma kai multiply by the same number, ba za ka ɓata lissafin ka na mathematics ba. So a nan kaga za ka zo ka kare kawai shifting sau uku, kana da 431 over 45. Fatan mun fahimta ko mun gane abubuwa da yawa a cikin wannan darasi din. Kuma misali yanzu na ce akan sign ga assignment, ina fatan kowa zai yi an samu muddin ka biyo waɗannan darussa. Kamar yadda muka ware lokaci muka yi bayanin waɗannan abubuwa dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya, daga darasin farko har zuwa darasin nan na 12, muna sa ran kuma muna tsammanin duk wanda har kaga bai iya ansa irin exercise za mu iya turawa a nan gaba ba, zai zama na ya kasa ansa wannan sanadiyan kawai ya tsallake wani darasin, ko kuma bai tsaya saurari abun cikin wannan darasi ba, kawai ya biya wuce ya tsallake. Don haka yanzu idan na baka assignment sai na ga baka iya ba ko kuma ka faɗi, sai in ce ka koma baya ka maimaita waɗannan darussa ɗin, domin na san kusan komai da komai na yi bayanin su dalla-dalla, kuma ba abunda ko kuma ba komai ne za ka samu wanda ban yi bayanin su ba a cikin wannan darasi ɗin. So fatan ka gamsu kuma ka ƙaru. Idan har ka amfana da waɗannan darussa, ka yi mana like, ka yi commenting, sannan ka yi sharing, uwa uba ka yi subscribing. Hakan ba ƙaramin ba mu gudunmawa ta musamman ba, ma'ana za ka yi supporting My New Science School. Har kullum idan kana tsokaci ko kuma wata tambaya, kakan iya yi mana ita a cikin comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. In ko za ka iya, kakan iya tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun sake haɗuwa a cikin wasu darussa daban na gaba. Mun bar ku lafiya daga nan My New Science School.